Gyara kintsinka da kyau. Gyara kintsinka da kyau. Gyara kintsinka da kyau. Gyara kintsinka da kyau. Kai ku gafara 'yan talakawa. Sarki ya gaishe ka waziri. Sarki ya gaishe ka wambai. Sarki ya amsa wakili. A ga maji daɗin sarki na farko. Sarki ya ji gaisuwa ya amsa. Sarki ya ji gaisuwa ya amsa magatakarda.
Waziri.
Allah shi taimake ka.
Ya labarin al'ummata?
Alhamdulillahi, al'umma sai godiya suke bisa mulki na adalci da yake gudana a wannan gari.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah shi taimake ka. Sarauniya ce ta ce ne maza na zo na sanar da kai tana buƙatar ganin ka a ciki. Allah shi taimake ka.
Tana son ta gani. Ina harkar fadan, ina harkar al'umma. Maji daɗi na ɗaya. Ka je ka gaya wa sarauniya ba zan zo ba.
Sarauniya fa nake nufi, ba mamaki baka ji da kyau ba, tuba nake.
Ni ma ita nake nufi. Ka tashi ka bani wuri.
An gama da
Tashi ka tafi.
Sarki ya ce ba za ya zo ba.
Ku ji min irin wannan shashancin. Kawai kawai ke zan kina sarauniya matata don biyan buƙatar kanki. Ina harkar al'umma, ina harkar mulki. Ina mulkan al'umma, ki zo ki ce wai tashi a fadar je gida in same ki. An gaya mata irin mazajen nan da ake juya su duk inda haka dama. Ƙarya ne. Ni na fi ƙarfin gidana. Na fi ƙarfin wata mace.
Ranki shi daɗe. Daga fadan mai martaba nake. Na je na same shi, na sanar da shi saƙonki. Babban abin baƙin cikin cewa ya in zo in sanar da ke ba zai zo ba.
Shi sarkin ne ya ce ba zai zo ba?
Ba wannan ne ma babban abin ɓacin ran ba. Yadda ya ƙare miki ta uwa ta uba a gaban al'ummar fada. Har tarihin kakanmu ɗan tsugudidi hede ya mai tatas wai baki isa da shi ba, kuma babu yadda za a yi mace ta taka shi. Wani abun bakin ciki shine ya ce haƙuri yake da ke, yanzu yana nan ya fara yan gane gane da yan ɗauke ɗauke a cikin gari. Allah ya taimake ki.
Ba damuwa, je ka zai zo ya same ni.
An gama rashi, ranki shi daɗe, a huta lafiya.
Kai, bari in baku shawara. Kai umarni. Duk cikin ku wacce matarsa ta masa izgilanci, rashin kunya, ko iya yi, ko girman kai. Na ba ku dama da umarni ku lakaɗa mata ɗan karen duka.
An gama. An gama.
Ko ba ku ji ba ne?
Allah huci zuciyarka.
Kar ku yarda matanku su mai da ku abun wasa. Duk macen da ta maka kankara kamata na itace.
Wannan haka yake.
Sarki ya halatta bugun mata, amma marasa kunya.
Ni da ganin nan ni ƙarya ne mace ta juya ne.
Wane ita?
Dan tana sarauniya?
Ina sarki?
Maganan ka ƙarfe.
Kar ku yadda matan ku sare na ku. Kai idan matarka kada ke ta bai yi ba, bata gyara halinta ba, ku sake ta. Ya na ga ba ku ansa ba.
Allah shi taimaki sarki.
An gama. Allah ya taimaki sarki.
To wannan shine daidai. Kar ku raga mata. Ku bi halina, ba na ɗaga musu kafa.
An gama.
Wambai.
Ranka ya
Ya labarin damunar bana?
Ai Allah ya taimake ka, damunan bana alhamdulillah. Amfanin gona yayi sharshar, dan shekara da yawa ba a taba samun damuna mai albarka irin wannan ba, domin amfani ya wadata mutanen gari.
Uwar gida sarautar mata, baki damu da kowa ba, an damu da ki. Ki taka ruwan zuma ki yi tsartse. Mace ɗaya tankar da dubu, ya ki madarar da ke gudana a cikin muƙwallatan zuciyata. Wa ya ɓata miki rai kuma?
Yanzu ni zan aika a ce ka in ce ka zo, ka ce ba za ka zo ba, kuma har ka zage ni cikin al'ummarka?
Ni in jiwa? An kishi daɗi, an kishi daɗi, an kishi daɗi. Allah ya ja zamaninki. Ai a gida ke ce sarauniya, ke ce sarkin. Ni ɗin banza, ni ɗin wafi, waye ni? Haɓa, Allah ya huci zuciyarki. Ke bari ma ki gani. Ba dai sarautar bace, bari ma ki gani. Wannan sarauta gashi na baki ita. Ai a gida ke ce sarauniya. Allah ya huci zuciyarki. Ni duk abin da kika ce miki ne miki. In dai dan ki samu kwanciyar, ki samu kwanciyar hankali ne.
Hakan ba yana nuna na huce ba ne.
A'a, Allah. Ga mata nan, ga mata nan. Ga mata nan, ga mata nan. Me ya ciki? Me ciki?
Wallahi ba ni son suna.
Me ciki?
Na ce ma wallahi ba ni son.
Shiga, shiga waje ba.
Yaya? Kai! Haba, haba yaran nan ƴaƴana. Me ya kai kuma da jifa? In banda abun kuma na yara, menene a nan da za ku yi ta jifa kuna kaɗo da ɗanyun ɗan itaciya? Ina laifin ma ku ɗebi wanda ya yi?
Baba, kai naka a wanne?
To. Me nawa? Gona ta ce fa.
Dama akwai mai gonar?
Gane mun hanya dai. A filin Allah, bishiyar Allah, ‘ya'yan bishiyar ma na Allah.
To,
Baba, baba, kai ka isa ka halicci bishiya ne? Wannan bishiyar na Allah ne, dole za mu yi abin da muke so.
Gaya mai.
Shi ne kawai.
Wato ni za kuwa rashin kunya? Har ma kuna cewa bishiyar Allah, filin na Allah. Ya kamata ku sani fa, wannan gona ta ce. Ina laifin ma ku ɗauki 'ya'yan itacen da ya nuna ku ci, amma kuna ta kaɗo su ƙasa.
Baba, bari ka ji. Wallahi baba, in baka bar nan ba, wallahi wallahi za ka yaba wa aya zaki.
Ni kake taɓawa ka faɗa?
An taɓa ka, tsohon najadu.
Ni kake gaya haka?
Kai ne tsohon najadu.
Baba, ka gan mu nan? Wallahi idan mu ma ɗan karen duka a wannan ƙauyen mu kwana lafiya, ba abin da ya shafe mu wallahi.
Sarai!
Kuma ka ga bishiyar nan? Yanzu muka fara jifanta.
Wallahi.
Yanzu nan za mu fara. A gaban idonka.
Bari ka gani.
Ai ba komai. Na san labari zai maimaita kansa dama.
Dini, kana da saurin dutse?
Na'am? Eh, gashi.
Yawa.
Me za ka da shi?
Ina so in saita tsohon nan ne, ina so ya gane motsa gero ne, Allah kuwa.
Haba, haba liyaliya. Tsoho ne fa.
Tsohon ka ne?
Ah, kuma haka ne gaskiya.
A to, ba tsohon ka ba.
Ci gaba da gashi.
Ai ah! Ah!
Wato ni kuka jefa da danƙo ko? Ni kuka jefa da danƙo ko? Allah ya fi ku. In Allah ya so ya yarda sai kun ga abin da zai faru da ku. Taɓa ganin malalatan yara tsinannu irin waɗannan yaran ba. Kai!
Yar Fulani kawo masa, yar Fulani kawo nono, kawo. Haba yar fullo, ana ta magana yar Fulani kawo nono, kawo masa, yar Fulani kawo nono, in babu nono kawo masa, yar Fulani kawo nono.
Masa, ya Fulani kawo nono, babu nono kawo, babu nono kawo masa, ya Fulani.
Me?
Yar fullo, ana ta miki magana kin kiki tsaya. Eh, ni ɗin nan da kike gani duk garin nan babu wata yarinya da ta burge ni, na ji ina ƙaunarta, na ji ina santa, na ji zan iya aurenta, na ji ina mararinta a cikin birnin zuciyata sai ke. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Kuma bari in gaya miki, ni akan san ki daga nan har Shagamu zan tafi a kafa. Kai abokina, kankat in gaya miki zan iya mutuwa akan san ki.
A'a abokina, mutuwa fa kace.
A to kai ƙarya ne?
Eh, haka ne.
A to.
Kai, hana ka akai? Mutum mana, wa tare ka? Ko kai ka tare shi? To.
A bai kai ga nan ba ai.
Eh.
Ina masibar sanki ba za ki gane ba ne. Wallahi.
Kai, bari in gaya maka yanzu fa kan angulu ta waye. Muna iya bambance biri da mutum, ka gane ko?
Abokina, yanzu ba kai ne gurin. Wala da kai take.
Haba haba. Ai sai dai a kira ni da zaki. Wallahi tan.
Shi yasa ya kake mata waƙa kullu ai. Ya bela ne.
Dan Allah kun ishe mu, kun zo kuna cika mana kunne a ƙofan gida lafiya.
Ka gane abokina, kakka bata mata rai saboda ina son ta wallahi. Yawwa, yan Fulani.
Abokina?
Na'am.
Ga wannan tsohon najadin nan.
Kai?
Kai? Kai, kai. Kakan nawa ne tsoho? Na jadu?
Eh? Subhanallah, akwai matsala.
Ke? Su waye waɗannan?
Wallahi in gaya maka kaka, ina tafiya a hanya suka dinga bi na, sun zo sun tsare ni, sun hana ni zuwa aikan da aka.
A'a, anya ba ku ba ne wanda na haɗu da su a gona suka min rashin kunya?
Kai, baba ba mu ba ne.
To me ya kawo ku?
Mu mun zo yanzu maganar auren ta ne za mu kawo sadaki.
To madalla.
Kaga ni gurgu ne mai tsoron Allah.
Ni kuma makaho ne mai nema a gurin Allah.
Haka ne.
Don haka sai ku jira ni ko? Zan shiga gida in fito in zo in karɓi sadakin. Yawwa.
To mun gode.
Yawa. Ka san wannan tsohon ya shiga?
Mun shigar da shi. Ciki. Yar Fulani kawo nana, yar Fulani kawo nana.
Allah rufa mun baki.
Ke kin san yadda nake son ki nake
Kawo sadaki ko?
Sannu.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ja zamanin sarki.
Me ke tafa da kai tsoho?
Allah ya ja zamanin sarki. Na kawo ƙarar liyaliya ne. Na same su a gonata. Suna ta mun ɓarna. Ba cin 'ya'yan itatuwan shine damuwata ba, ɓarnar da suke mun a cikin gonar. Bayan haka na musu magana, sai suka mun rashin kunya. Duk da haka dai na ƙyale su, saboda ina tunanin yaran zamani ne. Na tafi sai suka ɗauki danƙo Suka jefan da shi. Na dawo gida na zo na tarar da su da 'yata wacce take mazaunin jika a gare ni, ga ta nan. Suna ta damunta. To ganin haka sai na ga abin yayi yawa. Na ga to bari na kawo ƙara wajen mai martaba. Na san in Allah ya so ya yarda za a ɗau mataki a kai. To wannan shine dalilin da ya sa na zo.
Dattijo, na ji kukanka, kuma ina mai tabbatar maka da cewa fada za ta share maka hawayenka.
Godiya nake, mai martaba.
Daga yanzu, ko in ce daga yau, haka ba zai sake faruwa a kanka ba, kuma ba zai sake faruwa a kan wannan 'yar kyakkyawar jikar taka ba.
Godiya nake.
Sannan kuma ba zai sake faruwa a kan al'ummata ta wannan gari ba kaf.
Allah ya huci zuciyar sarki.
Ko ba haka ba?
Maganar ka dutse.
Waziri.
Allah shi taimake ka.
Wane ne uban wannan yaro?
Ai dan gidan Garba mai makara ne marigayi.
Haka ne. Lallai Hausawa sun yi gaskiya. Barewa ba za ta yi gudu ɗan ta ya rarrafe ba. Ai mahaifin yaron nan, lokacin mahaifina yana mulki, shi ya kore shi saboda yana biye-biyen matan aure. Wa iyazu billahi.
Allah ya ja zamaninka. Wannan yaron Liyaliya an daɗe ana kawo ƙaransa wurina domin ya addabi mutanen garin nan ba kaɗan ba yaron nan. Ba shi da kunya.
Wambai.
Allah ya ja zamaninka.
Shi ne baka faɗa min tuntuni ba?
Ranka ya daɗe, Allah ya ja zamaninka. Bakin nawa ne ya nauyi. Ina roƙon a mun afuwa.
To kar a sake haka.
Allah da ba za a sake ba.
Dattijo, a tashi a tafi gida, haka ba zai sake faruwa ba.
Godiya nake.
Bayan haka, ina so in sanar da kai cewa furen da ka shuka a gidanka ta girma, ta ƙosa, kuma mai martaba yana mararinta. Sauran bayani kuma dattijo, ka ji a bakin waziri.
An gama ranka ya daɗe. An gama ranka ya daɗe. Dattijo, za ka ji saƙo daga gare ni bayan an tashi a fada.
A tashi a tafi tsoho.
Godiya nake, mai martaba. Allah ya ƙara daraja.
Gyara ki da kyau. Ya alheri.
Ah, ‘yar Fulani, na shiga shauki na ƙauna da begenki. Soyayyarki ta shiga cikin muƙwallatan magudanan kwararren birnin zuciyata. Sanki nake kamar me.
Mai martaba, wannan kalaman taka ai sai ka sa in dinga jin kunyanka.
Allah.
Allah.
To ai wannan kalamomi da kika ji ina zuba miki, kalamomi ne na soyayya irin na zamani.
Allah.
Allah. Kin gani nan? Ni ne masoyi lamba 1.
Allah.
Ai na iya soyayya.
Ai, ka iya.
Ah, a'a. Fulani? Yar kyakkyawa, yar kyakkyawa Fulani. Ja, kulikuli, ja, kulikuli. Ja, kulikuli, ja, kulikuli.
Ita soyayya haka.
Ranka ya daɗe. Ai wannan abu ya yi kyau.
Allah shi taimake ka.
Yana da kyau, yana da kyau. A ci gaba.
Kai, zo nan. Waye kai?
Ni ne. Suna na Liyaliya, saurayin Fullo.
Saurayin wa?
Me ka gani da ka zo nan da kake leƙa, me ka gani?
Ranka daɗe, na ga kana mata ca kulkule ca kulkule ca kulkule ca kulkule.
Yanzu me ka gani?
Me ka gani?
Ban ga komai ba.
Ka saurare ni da kyau. Kar in ji, kar in gani. Bakin ka kyau. Bar nan.
Shi ya ka tafi. Tsiyaci dan talakawa kawai. Shi ya ka tafi.
Ci gaba daga inda muka tsaya.
Ni ne.
Na'am.
Ka ga matar sarkin nan?
Na ganta.
Cikin ta kwajaja kamar na masu kabilun nan masu sai da garin kwaki.
Iyamare kenan fa.
Liyaliya, ni kake zagi?
Ni ba ban ce fa kugun ke zubin kura ba fa. Ko?
Me martaba! Me martaba, fito fito! Me martaba, zo zo wallahi!
Me ya faru?
Liyaliya ne ya zo har gida yana zagi na, wai katon ciki na kamar na kabilan nan masu sai da garin kwaki, wai da kugu na kamar na kura.
Kai, haka ya faɗa miki?
Gaskiya ni a ɗauka min mataki.
Kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki, zan yi bincike. In na tabbatar da wannan abu ko zan ɗauki mataki.
Ranka shi daɗe, an zo daidai gurin. Kamata ya yi wannan yaron a bani dama ɗaya tak in roka mai kai.
Kai, kai mishi. Na gaya maka ba na san irin wannan kinibibi iya yi da feleke irin naka ba.
Ya zagi matar sarki kuma sarauniya, wallahi ba za a bashi.
Eh eh.
Yanzu ne mai martaba zai nuna yana ƙaunar ki. Muddin a matsayin shi kina sarauniya, wani ya zo ya wannan ya leƙa matar sarki, wallahi ba za mu lamunci.
Kai, ka mun shiru.
Ba za mu lamunci.
Na ce ka mun shiru ko? Dan kawai kana dan uwanta. Na barka kana shigowa gida za ka riƙa min azarbabi, kana min iya yi, kana min feleke, kana min kinibibi.
Dama ɗaya tak nake jira, ka bari na roka tsaye wannan yaron kai, ba zai yiwu ba.
Ba za a yi haka ba.
Gaskiya nake faɗa maka, yaron nan kamata yayi ka ban dama a harbe shi.
Ba za a yi haka ba. Ke sarauniya, kwantar da hankali. Ina garin nan wani ba zai zo ya ci mutuncin ki ba. Zan ɗauki mataki. Kawai za abin da nake so, ki koma. Ki koma ki je ki huta a gida.
A can fa ya tsaya har cikin gidana ya zo yana zagi na.
Ki kwantar da hankalinki, magana nan ta wuce ko?
Gaskiya ni ne a ɗaukan min mataki.
Kuma wallahi shawara nake baki, muddin mai martaba bai ɗau mataki ba, in kin shiga ke ɗauki mataki akan mai martaba.
Kai!
Amma dai wannan yaron yayi rashin da'a, harbe shi.
Ka tashi nace.
Allah shi taimake ka. Allah shi taimake ka.
To wannan abu da na maka gargaɗi ne da jan kunne da gargaɗi, kar ka sake irin maimaita irin wannan abu. Kar ka ga wai na baka matsayin maji daɗi na farko saboda kana matsayin ɗan uwan matata. Wallahi zan karɓi wannan matsayi kuma in hana ka shigowa gidan nan.
Amma ranka shi daɗe, yaro ya leƙa matar sarki, hukuncin kisa ne fa a kansa.
In ji uban wa?
Haka ne.
Kai kake kawo duk abin da yake faruwa, kai kake kawo mata sukuri da iya yi a gida, sai ka ce mace. Kai ba za ka kwantar da tarzoma ta tashi ba, sai da karɓar ruru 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 ta a gida. Ba ka so ga muna zaman lafiya. In ka sake za ka sha mamaki.
Allah Allah shi taimake.
Tashi ka Bar nan ka tafi.
Wannan bai kyauta ba.
Kai, ina za ka shiga kuma? Fita.
La la la, ni na kalli matar sarki ba. Yaro, kaman bayani kafin ka kai faɗin na tuba, ko an sa a yi ma kwalkwaban kazamar kwalba, in dai ba kanka cikin man gyaɗa ba mai sanyi ba, za ka yi bayani sai in jikinka bai sami ba. Ni na ce mata wannan uban ciki tulaki kamar kabilun nan masu sai da garin kwaki, da a Yankari ne ta yi kyau da matar gwanki, amma ban ce mata kugunta mai zubin kura. Iyaliya, kai ne ka kalli matar sarki. La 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 la, ba ni na kalli matar sarki. Lalle ko yaro, yau za ka kai abin da ka ɗauko, kudan da tsaye marƙeya da ɓangaren katako, tunda ni za ka yi wasu da dusar koko, da yau da gobe da jibi ba za ka kwan a gida ba. Iyaliya, kai ne ka kalli matar sarki. Oga, ka san akwai ba bayanin wuni da kai tun baya, ka sani akushi bayi manta zanen ƙwarya. Yanzu zane jikon da za ta zamge magarya, in ya ga leda ko da biredi bai daɗi ba. Batun jikon nan da ka yi wa bishiya ta yi bawo, na ga kazar da ka sawa goro ba ta dawo. Za na fara gyaɗan nan saboda tsadar bawo, in kunce kulli ba shawara nake nema ba. Iyaliya, kai ne ka kalli matar sarki. La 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 la, ba ni na kalli matar sarki. Kai, dakata yaro, kar ka sani bakin kura, tunda Allah ya kai agwagwa kogin tsira. Dakata da batun nan da Allah canzo hira, ni shugaba ne ai ba faɗa nake nema ba. Iyaliya, kai ne ka kalli matar sarki. La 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 la, ba ni na kalli matar sarki.
A ban fahimta ba, wai me ake nufi ne sarki? Yaya zan yi bayani kana taɓa mai birki? Tuntunin dama na daɗe ina ta mafarkin akwai abin da yake kai ya zo da ban gano ba.
Iyaliya, kai ne ka kalli matar sarki. La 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 la, ba ni na kalli matar sarki. A'a, wato bayanin da yake nufi akwai wata rana ne da Wambai da Waziri za mu taron suna, sai kwatsam na ga kaza baka tana kallo na, na yi shiru na yi zugum na waiwaya bayana, dan san magauta kuma sun daɗe suna nema na. To a sa'in kuma goruba tana hannu, sai na jefi kazar, ba wai yana nufin komai ba. Iyaliya, kai ne ka kalli matar sarki. La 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 la, ba ni na kalli matar. Jama'a, na tsayar da batun nan, ku daina zargin ɗana, yana da tarbiyya, kar a dagula mai suna. Zo taho nan ɗan baba marmatso ta waje na, ku kyala yaro ba shi ya kalli matata ba. Iyaliya, kai ne ka kalli matar sarki. Nace ku kyala yaro ba shi ya kalli matata ba. Iyaliya, kai ne ka kalli matar sarki. La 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 la, ba ni na kalli matar sarki. Iyaliya, kai ne ka kalli matar sarki. Nace ku kyala yaro ba shi ya kalli matata ba.